Wannan ita ce matar da ta fito ta faɗi gaskiyar abin da ya faru da ita lokacin da sojojin Hamas suka yi garkuwa da ita suka tsare ta. A yau ɗin nan suka sake ta 24 ga watan 10, tsohuwa mai shekara 85. Ta fara da cewa mu biyar ne a wurin, kuma dukkaninmu akwai masu kula da wadda da akwai kuma mace daga cikinsu wadda take kula da su ɓangaren fahimtar me suke cewa, domin su sojojin Hamas sai suka tabbatar da abubuwan da su waɗanda aka yi garkuwa da su suke buƙata. Ta ƙara da cewa fa bayan mu ma da muke yin toilet bayan gari, sojojin Hamas su suka yi cleaning ɗinsu, suka gyara shi tsaf, ba mu muka yi ba. Ta ce suna da matuƙar kirki, sannan baya ga kuma sai da suka tabbatar mana da abubuwan da muke so, ma'ana wurin kwana ma mai kyau aka ba su, bugu da ƙari abinci ma iri ɗaya suke ci. Yadda sojojin Hamas suka ci abinci, to su ma irinsa suke ci, wanda daga ciki akwai pita bread da kuma melt cheese, sannan kuma da dafaffen cucumber. Ta ce wannan shine abincin da muke ci a kowace rana, kuma su ma haka. To amma fa ta ɓangaren Isra'ila kuma suna yaɗa cewar ana cutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. To amma yanzu da kuka ji hujja daga gurin wannan Bayahudiyar, me za ku ce tattare da wannan abu? Mu dai Allah ƙara ba mu zaman lafiya. Yau mutane na masu mun tambaya akan wannan Dubai Data din. Ni na jima da sanin Dubai Data domin data su tana da kyau da sannan farashin su ma yana da sauƙi. Ga numbers nan za ku iya ɗauka domin alaka da customer care ɗin su, ko kuma ku tafi Play Store direct ku yi downloading ɗin application ɗin Dubai Data. Bayan kun sauke a wayar ku, ku yi register, ku ci gaba da iban garaɓasa. Suna sai da katin waya, NEPA bill da cable TV, duk dai waɗannan abubuwan suna. Ni na jima da sanin su, kai ne sabo, ya kamata ka je ka sauke kai ma a wayanka. Sai kun zo. Ni ne naku Sultan.